Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kuna tare da Sha'ibu Muhammad Gazawa TV YouTube channel. Masu kallon mu, sauraron, kamar yadda muka saba gabatar muku shirin ra'ayin matasa ko ne mako, shine zamu gabatar muku a daidai wannan lokaci. Shirin ra'ayin matasan namu na wannan mako shine wanda irin abin alkhairi da 'yan uwanmu na mazauna ƙasar waje, in ce yani kamar in gani kwanakin ga akwai 'yan uwanmu mazauna ƙasar Togo, irin taimakon da suka yi ma 'yan gudun hijira, wato 'yan gudun hijira yani suka yi taimako wanda masu kuɗaɗe na cikin ƙasar mu su yi ba, ma'aikantan mu su yi ba, 'yan siyasan ƙasar mu su yi ba. Ya kamata a ce su ne suka yi wannan, suka yi taimako wannan. Amma wai yau wanda ke yin ƙwadago a ƙasar waje, ɗan Nijar wanda ya fita neman na halali, wai shine a ce taimakon 'yan gudun hijira. Kenan ya kamata a ce shugabanninmu, masu kuɗinmu da kuma 'yan siyasanmu su ne ya kamata a ce su yi wannan taimako, ba wai bayan Allah ne sun gaje neman na halali ba. Insha Allah shine zamu tattauna a wannan mako, sai ku bi mu a cikin shirin ra'ayin matasa. To masu kallon mu da sauraron mu, za mu gabatar muku da bakon namu na wannan mako kenan. Da yake dai kun san shi, ba bako fuska bace, amma da yake akwai sababbin shigowa cikin YouTube channel din namu kenan, sai ka gabatar da kanka ga masu kallo da saurari kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muharrar Sani.
To Maharar Sani, tattauna ta mu ta wannan mako ita ce ta in kaga irin abin alkhairi da 'yan uwanmu 'yan ƙasanmu ne 'yan Nijar mazauna ƙasar Togo, irin abin alkhairin da suka yi wanda shi ya burge ni, ko kuma ce na tabbatar da kai ma ya burge ka.
Sosai ma kam.
Kuma ba mu ma na tabbatar da ya burge dukkan wani ɗan ƙasa na Nijar, irin yawa mai kishin ƙasa, ga irin abin da ma 'yan a ce wai shugabanninmu, 'yan siyasan ƙasarmu, masu kuɗin ƙasarmu yawa su ne ya kamata a ce sun yi.
mai kishin ƙasa da Ba su yi ba. Wanda ya kamata a ce nauyin yana yara ta
To amma su saɓanin haka, waɗanda ke wanda suka fita da na ƙwadago neman na halali, wanda sai sun yi zufa ne kuma suka yi wannan abun alkhairi. To me za ka ce dangance da irin wannan?
Da farko dai abin da zan ce, gaskiya na ji daɗin wanga gaskiya da wanga yan uwa namu mazauna a ƙasar Togo suka yi gaskiya. Abin ya faranta mana rai sosai, kuma gaskiya na ji daɗi sosai gaskiya. Don wanga shine ake kira wannan kishin ƙasa, ka gane?
Gaskiya ne.
Ya ko wanda zaka suna magana suna kishin ƙasa, amma kaga wannan shine kishin ƙasa na zahiri gaskiya. Ka ji dan uwanka ya shiga matsala, ka taimaka musu, ka gane? To kenan kaga wanga abun alfahari ne, kuma gaskiya na ji daɗi, na yi alfahari da su sosai gaskiya. Allah ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya su ma sa su faka, ka gane? Ya Allah ya hore musu ma gaskiya, dan na ji daɗin abin da suka yi sosai. To kuma yanzu abin da zan dora kai gaskiya, kaga yanzu misali abin da suka yi, kamata yana ce irin shugabanninmu ne da yan ministoci da sauransu suka yi wanga abu. Amma yanzu a kaga a ce sauransu wanda suka yi ba su yi ba su ma, ka gane? Idan masu kuɗin duka da yan siyasa da sauransu ne, ka gane? To kaga yanzu abin da aka ce su ba su yi ba, kaga wasu yan uwanmu wanda suke can ƙasashen waje suna dan neman su ma dai dan abin da za su famu kansu asiri gaskiya, kuma suka yi irin matsalar da yan uwanmu suka shiga, yan gudun na wannan gari Talabiyar ko, ka gani, da suka je wanga labari, kaga su ma su kawo nasu gurin ma tun daga na sun ce an ce wajen tan 105 suka bada.
Masha Allah, masha
Na shinkafa tan 105. Ka gani, masha Allah, kaga sun yi Gaskiya Allah saka musu da alkhairi.
Allah ya maida musu insha Allah.
To kuma abin da zan ce dai gaskiya, kamata yan uwan mu yan Niger wanda suke masu hannu da shuni zan ce, da wanda Allah hore ma, in ne bari ne kai, in wani abu ne, ya kamata a ce mu taimaka ma yan uwan mu, ka gane? Saboda yan uwan mu suna cikin matsanancin mungun hali ma zan ji ko wani abu haka, irin rashin abinci da sauransu, ka abubuwan da ya yi ga sunan dai sun yawa da yawa.
Ai wannan ma ni sai nake ganin ma ya zama abin kunya in dai suna yin shugaban kasan mu ko yan siyasan kasan mu ko masu kuɗi, wanda dai adda kunya ko wanda adda kishin kasa, idan ya ji wannan ya kamata a ce shi to shine ya kamata ya zuciya ya nuna kai duba gani waɗanda suka fita lebaranci ba kuɗi gare su ba, ma su ne suka yi wannan abin alkhairi. In dai suna da kishin ƙasa, suna da zuciya, kamata ya ce su yi koyi da irin wannan bayan Allah, ko kuma su fi su ma saboda su
Gaskiya kuma yanzu misali kamar ma misali irin kasan da yake mu yan Nijar musamman muna da yawa gaskiya, irin ƙasashen waje, irin ƙasashe ga sun dai America ne, ina ne, Faransa, ko na duk da kake da mun kana samun yan Nijar wannan, ka gani? To ni shawarar da abin da zan ce da su misali, ya kamata a ce da Allah taimaka ma yan uwan gana mu yan gudun hijira, tun gaskiya suna cikin mawuyacin hali, ko ba gaskiya, suna buƙatar taimakon mu. Ya kamata a ce mu taimaka musu, ka gane? Saboda mutum yana ya kaga san da abin da yasa suka bar garin su, su ma ba a san su ne suka bar garin suka Wannan garin suka dawo nan, kaga suna zama wani lokaci sai sun yi ce su yi bara ma abin da za a ci ma da sauransu, ka gane?
Gaskiya ne.
Kenan ya kamata a ce mu taimaka musu.
Gaskiya.
Abin da Allah ya hore ma koya ne mu taimaka musu. Kuma ga abin gaskiya na so yan Nijar da Allah mu ƙara haɗa kan misali.
Gaskiya.
Akwai masu faɗin kishin ƙasa, kishin Abin ga baki ne, ka gane?
Amma abin ga baki ne ba a zuciya. Gaskiya ne.
To kaga abu ka aikata shi a aikace, ka gane? Wai ba a baki kai ka nuna kai kana kishin ƙasar ka da sauransu, kai kishin ɗan uwanka.
Ba sai kaga an yi wani abu a social media kai fito kana zage zage.
Yayi yau kana kai ƙasar ka mi a ba haka ba. In ka ji dan ƙasar ka tana cikin matsala, kai ƙoƙari kuma ga kai na ga ta wani fanni zaka iya ba da naka gudunmawa.
Gaskiya ne wannan.
Ka gani?
Gaskiya.
Tunda duk inda ka za ka yi tunani, kai ma akwai ɓangaren zaka iya taimaka ma wani.
Sosai sosai.
Ka gani?
Sosai.
Kenan yanzu misali ka ga yanzu ƴan uwan ga su ma sanadiyar irin a ce yaƙi da sauran sun baro garuruwan su sun dawo nan, wasu ma wurin kwana maybe ba su da komai ba, ka gane?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kenan kai kana can kwance da sauran, kana dan samu ko a ce labor ne kai ko dan kasuwa ne kai, abin da ka fi ƙarfi kana iya taimaka a samu abu da wata ƙungiya, ka gane?
Gaskiya.
Wanda za ka yi asusu ana dan tattara abubuwan da za a yi ka taimaka ma yan uwan, ka gane?
Gaskiya ne.
Dan ya kamata ma a ce mafiya muna da irin wannan ƙungiyoyin tun da jama'a yi su misali, tun da muna da mutane a ƙasashen waje wanda za mu yi wata ƙungiya da za ka dan tara kuɗaɗe asusu da sauransu, da zarar an yi wani dan abu ya wannan kenan, ba wai fata ake ba, sai a kudda ce sai a taimaka ma al'umma, ka gane?
Wannan haka yake gaskiya.
Eh, amma gaskiya yanzu kaga wanga gaskiya wanga bayan Allah abin da suka yi yan toban, gaskiya na ji daɗin sosai.
Sosai sosai gaskiya.
Kaga wanga a ce ana samun irin su, ka gani, a ƙasa, kaga ai da an ci gaba.
Kashin wasu kishin ƙasa.
To ka gani, amma ba wai a faɗi a baki ba, a kai kishin ƙasa da sauransu, ka gani?
Ni ƙasa ta ni ƙasa ta ni son ƙasa ta kuma a baki. Baki, gaskiya ne.
Eh, gaskiya dai masha Allah sun kyauta sosai. Kuma gaskiya kamar misali irin shugabannin, gaskiya irin abubuwan da suke da gaskiya sai a hankali.
Gaskiya ne.
Yanzu su duba su ga yanayin da yan uwan gana mu suke ciki yanzu misali.
Gaskiya ne. Gaskiya.
Kaga yanzu suke lissa ga sun su ɗauko mawaka don wani me su zo su kawo su, a zo ana ba da kuɗi, ana shiga ana tara ana kiɗe kiɗe, kuma yan uwan mu suna cikin matsala.
To mawaƙin gayyato mawaƙi an kashe mai maƙudan kuɗi, akwai yan uwan su nan cikin wahala.
Shine ai abin da zaka duba.
Akwai wani wanda sai abin ruwa na sha ma ruwa na sha ma bai da.
Wallahi Kuma yanzu kai da sa mawaƙan nan suka zo, kuɗi za ka biya nawa nawa za ka biya ka shiga, mutum nawa zai shiga a ciki?
Gaskiya ne.
In suka tashi nawa za a ba su?
Kuma har da fitowa ana bi da zunzurutun kuɗi ana
To ka gani ana wawwatsa, alhali wani na can abin da zai sa a bakin shi ma mishi wahala.
Gaskiya ne.
Sai ya fita ya ta fama da kilaje dan samu wata shinkafa, wani dan mai zo gidan shi a dafa.
Gaskiya ne.
Kullum akwai wanda bai da komai a gidan shi, wallahi wani sai waye gari bai da kwanon shinkafa a gidan.
Wannan haka yake.
Sai ya tashi da safe ta yi buga bugan da zai kawo abin da za a bayar.
Gaskiya ne.
Kaga wannan abubuwan gaskiya bai kamata a ce irin haka suna faruwa ba.
Ina Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Kenan ya kamata a ce su tsaya su yi tunani irin yadda suke ɗauko mawaƙan nan su zo su kashe musu kuɗaɗe. Su zo su kwashi kuɗi daga nan su je can, yin so garin su je can ma daga ba suna cewa kai wancan ai wawaye ne.
Wawaye ne.
Ka gani?
Sosai sosai ma.
Kenan ya kamata a ce su tsaya su yau a tsaya a yi gyaran ƙasa, ko ba gaskiya ba?
Ga ƙasar su da Gaskiya ne.
Dan saboda wai ma a ce gyaran ƙasa, a ce a yi can, a yi can, a gyara can, a gyara can, gari can ya yake da sauransu, ƴan uwan ku suna cikin matsala, ni amfani haka?
Babu amfani.
Wannan kuɗaɗen da za a sa a yi wannan gyaran da sauransu.
Sai in ciki ya ci ya ƙoshi ne lokacin da wani abu, gaskiya ne.
To, ka gani? A suka ce ai gida mai kushe ba a ba da dawa ko daji suka ce.
Gaskiya ne, wannan
To kaga yanzu misali abin da zan ce maka, misali ka kai yanzu kana da ka ji ka ɗauko mawaki ka zo ka kashe mishi maƙudan kuɗaɗe, ka gane, ya kwasa ya tai, kuma kai kana ganin mutane ga sanin suna cikin matsala yan uwan.
To.
To me amfani haka?
Ba za ka iya taimaka musu ga inda za ka samu ka taimaka a yabba ka, kuma ka samu lada, kuma sannan ka samu babbar kima a cikin ƙasar ku.
Ko kawai gwamnati ce ana Su yanzu ka za kai lissafi ga yan siyasan mu da wani su yanzu misali masu kuɗaɗen, dan ni gaskiya ya kama ni ban ma taɓa yanzu inda ka ce wani mai kuɗi ba na Nijar, gaskiya dai ban sani ba dai akwai dai irin kamar su waye wannan dai bawan Allah nan na Maradi Sani Afiya, in ban da shi ni gaskiya ban taɓa yin an ce wani mai kuɗi ba a Nijar ya hudda zunzurutun kuɗi ko ya hudda wani abu ya taimaka wa mutane.
Gaskiya.
Ka gani, ko a kwanan na ga wasu wani mutane na ta godiya irin yadda yake raba musu taki na noma da sauransu, kaga wannan abin alfahari ne gaskiya.
Gaskiya ne.
Ka gani, taki aka zo ana rarraba mutane yanzu misali ko baka shi aka ce in kai noma ka ba da kamar da shi, ka gani wannan ba matsala bane.
Wannan ba matsala
Aka zo aka sa a noma ya amfani ya samu, ka gani baka bakin cikin ka ɗauka ka kamar da shi abin da aka ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko maybe ma ko kyauta ne aka ba mutane, dan ni ban iya sa na sauraron ƙarshen bidiyon ba, amma na ga bidiyon, ka gani.
Masha Allah.
Kenan ana irin haka gaskiya kasa za ta ci gaba, ko ba gaskiya?
Za ci gaba Sosai, wannan haka yake.
To ka gani, amma gaskiya sai a hankali ne.
Gaskiya. To na shi ma da shi ma da al'ama ina so, to wani irin shawarwari ne ya kamata ka ba shugabanni ko kuma masu kuɗin ƙasar mu dangance da irin wannan?
Eh, gaskiya shawarar zan ba su gaskiya kamar su ka duba su ka yi abin da ya kamata, ko ba gaskiya ba? Tunda su Allah hore musu suna da kenan, ya kamata su taimaka ma bayan Allah da suke cikin matsala. Ka gani, zan ka ɗauka wani gaban Allah nake gani yan gar yan uwanmu ne yan Nijar.
Sosai ma.
Tunda duk abin da ya shafi dan Nijar, a ina kake, a Nijar kake ba a Nijar kake ba, abin da ya shafi kai ma sai ka ji abin na zuciya.
Duka ɗaya ne. Uwa ɗaya, uba ɗaya ne, Kai duka inda ta ɗebe ma ɗebe Nijar, inda an ka ce maka musulmai na ɗan uwanka, inda musulmi ne ɗan uwanka, to idan abu ya shahe shi, idan kana da abin da zaka yi mai, to ɗebe kai masa.
Kenan yanzu Ka gani. To ka gani. Yanzu kaga misali wanga abubuwan da yake faruwa suka sanadiyan Barin garuruwan su kenan ya kamata shugabanni su sa su duba su ga meye matsala abin ga.
Balantana ɗan uwanka. Gaskiya ne.
Tun bai yiwu a ce mutane a wasu 'yan kwara 'yan kwara mutane sai ka zo suna bin gari gari suna kashe mutane, suna koran mutane, kuma wai ana ji ana ganin su kuma ba a iya da a ɗauki mataki a
Ai, ni sai nake ganin nake ganin nake ganin Gaskiya ne. Ai abin da kunya ma a ce kamar akwai ƙasa, a ce akwai shugabannin ƙasa, akwai manyan manyan mutane masu faɗa a ji, akwai manyan manyan masu kuɗi, sai a ce wai sai wanda ya fita kwadago shine zai taimako, shine zai yi tallafi ko shi tausayi, amma ku da ya kamata a ce ku yi ba ka da
Su ba su da zuciya, su dai kawai dai ba su dai a zuciyar dai su yi abubuwan da ke gaban su kawai, kansu suka sani da su siyayen su kawai. Ka gane, sai abubuwan su sai ƙasashen da suke so su can su je Faransa, su ina ne da su da yi tun ne kada samu mu ne kenan muna wahala, su 'ya'yan sun san ba na yi.
A mu ne. A 'ya'yan su.
Kuma yanzu in haka za a ci gaba da tsaya ai kullum kullum mu ne a ƙasa, su ne a sama.
Sosai ma.
Tun da yadda suka mulki iyayen mu su wanga har yanzu ga su suna mulkan mu, iyayen su za su ma su mulki Ka gani?
su zo jikokin su zo. Haka ne.
To kenan ka gani abin da ya kamata mu ma ya kamata a ce mu tsami karatun tana ko ba gaskiya ba? Kuma su ma ya kamata su gyara gaskiya, ya kamata su duba su gani.
Gaskiya.
Suna da kuɗaɗe, kuna da kuɗaɗe, ga su nan, amma wani har ma har ya mutu ma kuɗin nashi ba za su kare. Inda ba wani ikon Allah ba.
Masha Allah. DJ Maris, wani irin shawari zaka iya ba kuma wasu bancin su wanda suka yi taimakon nan? Na tabbatar da yanzu akwai wasu wanda abin ya burge su kuma suna da zuciya su ma su yi.
Eh, gaskiya.
Wani irin shawara ce ya kamata ka ba su bancin su 'yan Togo? Na sa akwai 'yan Nijar da dama, ƙasashe waje da dama.
Gaskiya akwai Shawarar da zan ba su gaskiya, su ma su yi koyi da irin wanga abu da 'yan uwan suka yi wanda mazauna ƙasar Togo.
Su ma wani irin shawari ne ya kamata ka ba su?
Gaskiya ni na ji daɗin abin nan sosai.
Gaskiya ne.
Kuma abin da shawarar da zan ba su gaskiya, su ma kamata a ce su yi koyi da irin wanga abu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ko da wani wannan ne, kamar irin yin na faɗa ɗazun nan a baya, ya ce kuma a buɗe ƙungiya wanda misali tunda yanzu ga suna harkoki na social media, ga suna WhatsApp ne sauransu duka akwai.
Suna da yawa, ga sunan Sosai.
Za a iya aiguwar su aika magana, duk wanda yake da ne taimaka mai kishin ƙasa zai iya zuba.
Gaskiya ne.
Ka gani kenan da abin da zan ce da su gaskiya, su yi koyi da irin wanga abin da 'yan uwan suka yi. In a ce ana taimakon juna, wallahi ba za a sha wahala.
Wallahi ba za a sha wahala ba.
Wallahi in dai ana taimakon juna kai ba za a ma shiga a matsala ba, ka gane?
Wannan haka.
To rashin taimakon juna ne shine kama haka.
Wallahi.
Kai kana tare da ɗan uwanka bai ci bai sha ba, babu ruwan kai da inda ka ci aka ce jifa an dai ta faɗa kan miya aka ce ma Ta faɗa kan uban kowa ma kenan da kishi wannan.
Ba ruwan kai da inda ka ci ka ƙoshi, shikenan. Inda bata zo ga kaina ba.
To kaga wannan ba abu ne mai kyau gaskiya.
Gaskiya.
Yanda ka kake so kaga ka ji daɗi, ka ci ka ƙoshi, to kai ma kai kula da makwabcinka ko dan uwanka misali.
Gaskiya.
Ka gani, kamar ma yanzu misali zan ma kamar irin misali zan ma da Najeriya, kaga makwabtan mu ne, irin abubuwan da ke faruwa kaga ba mu jin daɗi ko Wallahi a zuciya ta abin da ke faruwa yanda ake, wallahi ba ban jin daɗi, wai ba kaga ba dai ƙasa ta bace ko.
Ba mu jin daɗi, gaskiya ne. Duka ɗaya muke.
Ni dai ma muke, ka gane, wai misali ma wallahi duk abin da aka ce ya fara da gida, wallahi yanda nake jin ciwon abin ne da kasan an ce a Niger ne faru.
Wasu ne ke fama Gaskiya ne. Haka ne.
Ka gani, barantana a ce ma ƙasa ka duka da yake da mu da su inda guda ne. Ka kullum muna musu addu'a, Ubangiji Allah kawo zaman lafiya Najeriya da Niger da duniya baki ɗaya ma.
Duk guda ne. Gaskiya ne.
Ka gani?
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi abin da zan ci dai a taƙaice dai kenan.
To ma'ana dai masu kallon mu sauraron mu, gashi da yake da yanayin lokaci na zo shi hararan mu, kuma mun ɗauko da muhawara ta yi kyau. Insha Allah nan za mu dakatar da wannan shi na wannan mako kenan, sai ka yi sallama da masu kallon mu da sauraron mu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To masu kallon mu da sauran mu, a madadin abokan aiki na da suka tallafa mun na samu muka haska muka gabatar muku wannan shiri, ni Sha'ibu Muhammad ke muku assalama, mu huta lafiya, ku tarbe mu a wani mako mai zuwa.